أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin mai koyar da ilimi, malami mai koyarwa. Ga abin da Shafi Gani Annabi ya fassara cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 342, babu jimi, babu da yake magana akan harfin jimi, yake cewa duk wanda ya mafarkin malami mai koyarwa a cikin mafarkinsa yana nuna cewa lallai wani sarki ne ma'abuci iya sana'a sananne a cikin sarakuna. Kuma duk wanda ya mafarkin malami mai koyarwa, lallai haƙiƙa ba ƙaramin alkhairi ba ne, ƙila haɗuwa da wani mutum ne wanda yake za a yi maƙwabtaka da shi, mutumin kirki, ko kuma a'a, wani ne mai sanar da yara adabi kamar yadda muka wuto can baya, shine za a iya cewa malami, ko kuma wani masanin fiƙihu ne ko wani masanin shari'a za a haɗu da shi. Kai duk wanda ya yi mafarkin malami mai koyarwa, ƙila wani mutum zai haɗu da shi mai yawan kyan harshe, ma'ana mai faɗin magana ta gaskiya, yana umarni da kyakkyawa, yana hani da mummuna, kuma ƙila yana yawan farautar tsuntsaye kamar su kanari da sauransu, kuma ya saida su kuma ya samu alkhairi, kuma yana shirye da jahilai. Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.